Bismillahirrahmanirrahim. Ummu Kulsum, babi na 10.
Faisal, wa'adin da muka ɗiba maka ya cika. Kai muke sauraro, har yanzu ba mu ji ka ce komai ba. Ya sunkuyar da kai, Abba ka yi haƙuri, har yanzu ban samu wacce ta kwanta mini ba. Zancen banza kenan. Wato yaron nan na fuskanci za ka raina mana hankali ne. Abba ba haka ba ne, akwai abin da ya saka har yanzu ban nemi wacce za ta zame mini abokiyar rayuwa ba. Na ji, ya Khadija ta katse shi. To ko za mu iya sanin dalili? Ya sosa ƙeya haɗi da sunkuyar da kai. Amma ina da larura ne a tare da ni, amma ina ta ƙoƙari akan samun lafiyata insha Allahu. In komai ya daidai zan samu wacce za ta zame mini abokiyar rayuwa. Da jin wannan lafazin nasa gaba ɗayansu suka ɗauke wuta. Mai bi masa Aisha ta fashe da kuka. Haba Momi, daman sai da na ce miki haka, kawai yaya ba zai ƙi yin aure ba. Ni daman na san akwai dalili. Daga momin tasa har abbansa sai da suka jajanta masa, suka kuma yi masa addu'a akan Allah ya bashi lafiya. Bayan ya tashi zai fita Aisha ta bi shi. Yaya mai zai hana mu tafi Saudiyya a duba ka ko Allah ya sa a dace? Kwantar da hankalinki sista, a nan ma zan samu lafiya. Yanzu ma na fara samun sauƙi, ke dai ki taya ni addu'a ƙanwata. Akwai abubuwan da ke damuna sosai. To yaya, Allah ya warware maka. Amin ƙanwata, na gode. Alhaji ya kalli matarsa. A gaskiya Khadija na jajanta wa yaron nan. Da gaske mana, na ga duk ya bi ya rame ya yi baƙi. Kai dai Alhaji, bari daman tun da na ji yaron nan ya ce aikin dare yake yi na shiga zarge-zarge iri-iri. Oh Allah mai iko, Allah Ubangiji ka bai wa yaron nan lafiya. Bayan sallar magariba Faisal na zaune a kan darduma, hannunsa riƙe da carbi. Fa'iza ta shigo gidan, ta durƙusa ƙasa, Faisal ina yini? Lafiya ya ce mata ta kama rawar baki. Mastura tana nan? Ba ta nan. Daman akwai maganar da nake son gaya maka, amma ina son ka yafe mini. Amma bayan nan sai ka yi alƙawarin cewa ba za ka ɗauki mataki a kaina ba. Tsawa ya yi mata, ke ba na son zancen banza, munafukar banza. Za ki fice min daga gida ko sai na sa an fitar mini da ke? Sunsun ta tashi cikin rashin ƙwarin gwiwa za ta fita, suka ci karo da Mastura. Ke me kika shigo yi, ba na ce miki ki daina zuwa gidana ba, sai na neme ki. Wai shin da wa na ji ma kuna magana? Fa'iza ta yi tsaki haɗi da sakin wata uwar harara. Da wa ku za mu yi hira in ban da mijinki? Ba ki je gunsa ki sha labari. Ba ta tsaya ta saurari amsar da za ta sake ba ta ba ta yi waje, tana dariyar mugunta. Tun daga soro ta ci ɗamara. Faisal ban taɓa zaton cewa kai maci amana ba ne sai yau. Menene haɗin ka da Fa'iza da har na ji kuna hira da ita? Don takaici kasa magana ya yi. Da ya ga tana neman hana shi lazumi ya ce duk abin da kika kawo a ranki shi muka yi da ita. In ya so bayan kin fassara ki je ki yi duk abin da za ki yi. Faisal ni kake gaya wa wannan maganar? An gaya miki ki je ki yi duk abin da za ki yi. Menene kake wani borin kunya? Ai sai ka yi bayani ka ce mini kwartuwarka ce. Kuma tsakanina da ku Allah ya isa. Bai san lokacin da ya miƙe daga kan dardumar ya shiga tafkarta ba. Sai da ya mata lilis ya bar ta. Gobe ma in kin ganni da wata ki ce kartuwata ce. Banza ƙazama dabba wacce bata san ciwon kanta ba. Miƙewa ce tana kururuwa sai ka san ni ka daka, sai ka yi nadamar dukana. Washegari misalin ƙarfe 10 na safe Mastura na kwance ta yi rigingine. Babu abin da yake damunta illa irin wulaƙancin da take fuskanta daga gurin mai gidanta. Ta rasa hanyar da za ta bi ta rama wulaƙancin. Ga shi yanzu ba ta san gidan su Fa'iza ɗin ba, ba ta san kowa nata ba. Balle ta kai maganar gare su. Ta yi kwafa, dole ne na yi bincike ko ta halin ƙaƙa ne na san gidan su Faisal, ko don na ƙunsa masa irin baƙin cikin da yake ƙunsa mini. Na san kuma duk yacce aka yi wannan abin da ke faruwa da ni da haɗin bakin Fa'iza. Ga shi dai kuɗi nake kashewa ana yi mini aiki amma kamar ba yi ake ba. Kullum al'amura sai cukurkuɗe mini suke yi. Wai a ce ni da nake juya Faisal kamar waina yau Faisal ne aka wayi gari yana duka na. In kuma na ce zan bar gidan nan ban san yacce rayuwata za ta kasance ba a gidanmu, tunda iyayena ba wani hali ne da su ba. Ringin ɗin waya ne ya karaɗe mata falon. Ta san kuma ba irin wannan ringin ɗin ne a jikin wayarta ba. Kai sai dai in wayar Faisal ce. Hilai kuwa tana dubawa sai ta ga ashe wayar tasa ce. Idonta ya kai kan sunan wacce ta bugo wayar. An rubuta kamar haka "My Mommy". Wani sanyin daɗi ne ya dirar mata, har da ajiyar zuciya. Sai da ta yi tsalle ta yi ihu ta yi shewa ta bushe da wata matsiyaciyar dariya, sannan ta ɗaga wayar. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, kai Faisal maza-maza ka zo ina son ganin ka. Mastura ta ƙunshe dariya a cikinta. Hajiya a halin yanzu Faisal ya samu wata matsala ba za ki samu damar ganinsa ba. A halin yanzu ma baya cikin hayyacinsa. Ya Allah yau mun shiga uku, menene ya same shi Hajiya? Zancen mai tsawo ne amma ai.
In ba za ki damu ba ina son ki yi mini kwatancen gidan. Misalin ƙarfe 12 na rana sai ga ta a ƙofar gate ɗin su Faisal. Ta yi bala'in mamakin ganin gidan haka. Ita tana ganin cewa ba ta taɓa ganin gida mai kyawun wanda take ciki ba, sai ga shi wannan gidan ya ci uwar tasu. Lallai Faisal. Ita duk sai jikinta ya yi sanyi, ta tsinci kanta da rashin son shiga gidan. Mai gadi ya shiga yi mata magana. Madam, ko ke ce baƙuwar da Hajiya take faɗi? I, ni ce. To bismillah shigo. A sanyaye ta bi mai gadin a baya har suka isa cikin gidan. Sai da ya kai ta ƙaton sitting room. Zaune suke jigum-jigum kamar masu zaman makoki. Da ganinta gaba ɗayansu suka miƙe. Aisha wacce tun safe mominsu ta shaida mata abin da ke faruwa ta taho a gigice ita ma, ita ce ta yi ƙarfin halin magana. Baiwar Allah, ina Faisal, me ke faruwa da shi? Ita kuwa ta yi shiru, sai bin su take da kallo ɗaya bayan ɗaya, tare da tsananin mamaki irin kamar da ta ga Faisal na yi da 'yan gidan nasu. Hajiya, ku kwantar da hankalinku, ba wani abu ne ya samu ɗanki ba. Daman na yi haka ne don na san gidan nan. Hajiya Khadija ta yi ajiyar zuciya. Ke kuwa baiwar Allah me ya saka kika yi mana haka? Amma gaskiya kin ɗauki haƙƙinmu. Aisha ta yi saurin miƙewa cikin ɓacin rai, da Allah can malama tashi ki yi waje. Ko an gaya miki cewa mu abokan wasanki ne? Amma ke ba ki da hankali, banza dabba. A'a kin ga ke dakata, kada ki gaya mini magana. Aisha za ta sake yin magana Hajiya Khadija ta dakatar da ita. Tsaya Aisha, dakata. Ke kin cika saurin fushi, ke baiwar Allah me ya saka ki yi mana haka? Yauwa yanzu na ji magana. Lallai wannan yarinyar da ganinta ba ƙaramar mara kunya ba ce. Hajiya Khadija ta faɗi haka a zuciyarta. Mastura ta katse mata tunanin nata. Hajiya, ƙarar mijina na kawo muku. Menene haɗin mu da mijinki? Kai Aisha kin cika saurin fushi. Kin ga Hajiya, ƙyale ni da ita, duk da a gidansa take zan iya da ita. Iye kan uba, kin ga ke da Allah ki fice daga gidan nan tun kafin jiki ya yi tsami. A hayye to tsaya ki ji, inda kike taƙama da gidanku ne ni ma gidanmu ne, ta wani fannin ma har na fi ku iko da gidan. Daga ke har uwar taki. Tunda ita ma ƙarƙari in an yi mata adalci a ba ta taimakon takaba. Hajiya Khadija sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah. Ita duk a tunaninta mahaukaciya ce. Aisha ta fidda hannu za ta zabga mata mari ta yi caraf ta riƙe hannun. Ke dakata, kar ki kuskura wannan ƙazamin hannun ya taɓa ni. Ta kalli Hajiya Khadija ta yi tsaki. Wata irin dariya. Hajiya, na ga dai na saka ki a duhu da yawa. To bari na wayar miki da kai. Miƙewa ta yi tsaye ta ɗan yi tattaki. Ta ɗauki cingam daga jaka ta ɓare ta cilla a baki. Ta shiga tauna kamar wata tsohuwar karuwa. Ta zauna kan kujera, sai hura cingam take yi. Ta dinga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Hajiya, ko kin san Faisal? To ina mai farin cikin shaida miki cewa mijina ne uban 'ya'yana. Ta daki ƙirjinta. Me kike cewa? Cewa nai ni surukarki ce. A'a ina ba zai yiwu ba. Wannan zance kike yi. Ran Aisha ya yi matuƙar ɓaci. Ta yo kanta, ke da Allah malama ki fice mana daga gida. Daddagewa ta yi ta finciko ta, a daidai lokacin suka jiyo sallamar Faisal. Suna haɗa ido da shi yawun bakin shi ya bushe, numfashinsa ya dinga neman ɗaukewa. Nan da nan ya haɗa gumi sharkaf, jikinsa ya shiga ɓari. Mastura, kin cuce ni kin gama da ni, me ya kawo ki gidanmu? Yaya, kar dai gaskiya take faɗa mana matarka ce? Shi dai rasa bakin magana ya yi. Hajiya Khadija na ganin haka ta sa kanta zancen Mastura, ɗora hannu ta yi a ka, ta fashe da kuka. Yanzu Faisal abin da za ka saka mana kenan, tsakanina da kai ba zan taɓa yafe maka ba. Ga 'ya'yan mutunci nan a gari birjik ka je ka kwaso mana wannan, ga shi ta zo ta ƙare mana zagi kaf har gida. Alhaji Musa ne ya ƙaraso falon cikin sauri. Me ke faruwa ne yau a gidan nan? Alhaji, kai dai bari, ban taɓa sanin yaron nan bai ɗauke mu da mutunci ba sai yau. Wallahi ina ba don ina hayyacina na haifi ɗan nan ba sai na iya cewa canza min shi aka yi. Daga nan ta kwashe masa duk abin da ke faruwa. Alhaji Musa ya girgiza da jin sabon al'amarin nan. Bai yi wata-wata ba ya shiga hankaɗa shi. Ɗauki matar taka tun kafin na saɓa maka ku fice mana daga gida. Kada ka kuskura ka sa a ranka cewa ni mahaifinka ne. Na yafe ka, ka je can gurin waɗanda suka yi maka auren. Kada ka kuskura na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan. Abba, ka yi haƙuri, na yi kuskure, na amince ku yanke mini duk hukuncin da kuka ga dama. Amma ba irin wannan ba. Ya shiga shashshekar kuka. Alhaji Musa bai yi wata-wata ba ya shiga ɗakinsa, bindiga ya ɗauko, ko ka fita ko yanzun nan ka baƙunci lahira. Abba, in dai hakan zai faranta maka ka harbe ni ɗin na huta. Tunda ka juya min baya, ban ga amfanin rayuwata ba. Ya saita bakin bindigar. Aisha ta ƙara tura shi, Yaya ka fita don Allah, insha Allah komai zai dawo daidai. Ka san su Abba.
Ba za su saurare ka ba a cikin irin wannan halin. Da ƙyar ta lallaɓa shi ya fice. Mastura ta rufa masa baya cike da farin ciki. Ko ba komai ita ma ta baƙanta masa fin yadda ya baƙanta mata. Ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba, ballantana ba ta fatan kasuwar ta watse. Sai kuma ta saka ɗamarar ta kashe shi har ta gidan da suke ciki, yanzu a tunaninta sai ta sa shi ya siyar. Ya kama hanyar komawa gidansu, daga nesa ya hangi Fa'iza, sai ɗaga masa hannu take. A zuciyarsa ya ce bara dai na saurari wannan 'yar iskar matar, ko na huta da naci. Ya taka birki. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaida shi, cikin ɗaure fuska ya amsa. Fashewa ta yi da kuka. Kin ga baiwar Allah, sauri nake yi kin tsayar da ni. Don Allah Faisal ka yafe mana abin da muka yi maka ni da Mastura. Maganar gaskiya daga nan ta kwashe irin tuggun da suka shirya wa Umma da ta zo ƙarshen maganarta ta ƙara fashewa da kuka. Kafin ta gama gaya masa sai da fuskarsa ta jiƙe sharkaf da hawaye. Ta ci gaba da cewa, sai abu na ƙarshe da muka shirya mata wanda shi ne Ummul aba'isin sakinta da ka yi. Wata rana Mastura ta hayo wasu 'yan daba a unguwarsu muka ce da su cikin dare su hauro, in suka hauro su ce za su yi amfani da matar. Daman babban cikinsu yana da ƙanjamau. To bayan sun shiga ɗaki wanda mu duk a tunaninmu ya yi lalatar da ita, muka kuma umarce shi da cewa in ya fito ya tabbatar maka da cewar yana da cutar ƙanjamau. Ta tsaya tana shashshekar kuka, ta kalle shi a fakaice, ta ga irin yanayin da ya shiga, abin har ya ba ta tsoro. Ta ci gaba da faɗin, bayan haka sai kwatsam kwanan nan muka haɗu da shi ɗan unguwar nasu, babban cikinsu, yake nuna min cewa shi fa bai yi wani amfani da ita ba. Ba ta ƙarasa maganar ba ya cakumo ta ya shaƙe ta. Sai mun je gaban hukuma kin ƙara maimaita abin da kika gaya mini. Ta dinga kakari kafin wani lokaci gurin ya fara cika da jama'a. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga hannunsa. Bai haƙura ba duk da haka sai da ya cilla ta a mota, bai zame ko'ina da ita ba sai Kwalli Police Station. Ya yi musu bayanin duk abin da ya faru. Ita kuma bata Musa ba. Yallaɓai ku bi mini haƙƙina kuma tsakanina da ke Allah ya isa, don duk abin da za a yi miki a nan ba zai sa na yafe miki ba. In ban da ɓatanci me Kulsum ta rage ki da shi? Kai amma duniya ta lalace. Wannan ƙiyayya har ina? A can ya baro ta ya kuma umarce su da cewa duk hukuncin da suka ga dama su yi mata. Ai kuwa tun kafin ya fita suka fara tafkarta kamar Allah ya aiko su. Bayan ya isa gida tsabar rashin kunya Mastura ta nufo shi da kwarkwasarta tamkar wani abin bai faru ba. Sannu da zuwa. Wata uwar harara ya daka mata. Bai kuma tsaya wata wata ba ya ciro belt ya dinga tafka mata. Sai da ya mata lis kwance take duk jini kwakkwance a jikinta. Mastura ki je na sake ki saki biyu munafukar Allah ta'ala. Ta yi bala'in mamakin wannan furucin da ya a gabanta. Ya shiga ɗaki ya ciro ƙoƙon da ta ajiye a ƙarƙashin gado da sauran tarkacen tsubbace-tsubbacen da take amfani da su. Inda ya bar ta a nan ya ganta, ba ta da alamar tafiya. Ya watso mata tarkacen nata. Ki fice min daga gida, ni fa babu inda za ni sai dai ka yi duk abin da za ka yi. A zuciya ya shiga ɗakinsa. Wata ƙatuwar gora ya ɗauko a guje ta kwaso bata san lokacin da ta hankaɗa mai gadi ba tana gudu tana waiwaye. Ya tuna Umma ya ɗauko ya sa su a gaba ya dinga rizgar kuka. Kulsum na ci amanarki ki yafe mini, kada ki guje ni. Ki tausaya wa rayuwata. Duk jaruntaka irin ta ɗa namiji a ranar zama ya yi tamkar taɓaɓɓe, abu 10 da 20 sun tarar masa. Babban abin da ya fi damunsa bai wuce irin wulaƙancin da ya yi wa Umma Kulsum ba, sai kuma saɓanin da suka samu da iyayenta. Yau zaune muke a tsakar gida ni da Mama Hauwa, labarai take bani masu daɗi haɗi da ban dariya. Don tsabar dariya da na dinga ƙyaƙyatawa har ji na cikina na neman yi min ciwo. Sai ga Abdul ya shigo. Umma ki shirya yau za ki koma domin antinki ta dawo. In Allah ya yarda cikin wata ɗaya za a gama maganar bikinmu. Duk sai na ji babu daɗi kamar na ce ba zan koma ba. Amma mai guri ya ce na tafi ai ko ban ga ta zama ba. A sanyaye na tashi cikin rashin ƙwarin jiki na shiga haɗa kayana. Sai da na gama tsaf muka yi sallama da Mama Hauwa. A haƙiƙanin gaskiya ba ta ji daɗin tafiyata ba. Haka zalika ni ma ban ji daɗin rabuwa da ita ba. Na saka kayana a cikin mota. A kan hanyarmu ta tafiya kowa ya yi jigum-jigum. Umma, Abdul ya kira sunana. Na amsa masa a hankali. Ina son ki bani haɗin kai komai rintsi kada ki guje mini. Kar ki tsorata da duk irin barazanar da Sa'adatu za ta yi miki. Ni dai kawai kaɗa masa kai na yi.
Sai da muka isa daidai tashar ya tsayar da motar. Kada ki damu, ki yi haƙuri, ni ma ba a son raina na dawo da ke ba. Abin da ya sa in har na bar ki kika ci gaba da zama a wannan gidan komai zai iya faruwa. Kin ga Mama Hauwa ba mazauniya ba ce ba, ni kaɗai na san abin da nake ji in muka keɓe da ke. Daga nesa na hango Anty Sa'adatu ta nufo inda muke. Ji ne gabana ya yi muguwar faɗuwa. Kar ki damu, na ga kin tsorata sosai. Ki kwantar da hankalinki. Yana ƙoƙarin ƙara yin wata maganar Anty Sa'adatu ta ƙaraso dai da mu. Wata uwar harara da ta cillo mini sai da ya haddasa mini ciwon kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na faɗa cikin zuciyata. Abdul ya buɗe min motar, bismillah fito. Sa'adatu, ga ƙanwar taki na kawo miki. Ta yi bala'in mamakin canzawar da ta ga na yi. Ta yi murmushi ko kuma na ce yaƙe. Ƙanwata idonki kenan, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau, na amsa a sanyaye. Ni kaɗai na san bala'in da ke tattare a fuskarta. Abdul ya buɗe but ɗin motar ya kwaso mini kayana. A nan na ga baƙin ciki ƙarara. Ba ta iya ɓoye ɓacin ranta ba. Wannan uban kayan fa kamar wacce ta dawo daga Saudiyya. Da ƙyar Abdul ya iya ƙaraso da kayan rumfarmu. Tun a hanya ta fara tuhumata. Bayan Abdul ya yi mana sallama, ya sake kira na. To a nan ta shiga zargi. Daga inda muke tsaye ya shiga bani baki. Ki kwantar da hankalinki, dududu bai fi ki yi wata ɗaya a nan ba. Ban iya jurewa ba sai da hawaye ya wanke min fuska. Na kasa tantance ko kan me nake yin kukan, so ne ko na sabo. Na fi gasgata cewar kukan sabo ne. Buguzum-buguzum Anty Sa'adatu ta ƙaraso gurinmu tana haki kamar kumurci. Haba Abdul, mene ne haka? Ai wannan ma cin fuska ne. Wato na fuskanci akwai abin da kuka taka. Ya yi dariya. Haba yayarmu, wane mu? Ai yanzu dole na baki girmanki. Ko ba komai kin zama yaya babba. Habawa, nan da nan ta yi tsalle ta dire ta shiga zazzaga kwandon bala'i. Ban gane abin da take nufi ba. Me kake son ka gaya mini? A'a, mayar da wuƙar, ke baki san wasa ba ne? Ni dai ga ƙanwarki, da Allah ki ci gaba da riƙe ta riƙo na amana. Au, da sanda muke tare da ita kai ka haɗa mu? A'a, wane ni, ai tare na gan ku. Ta yatsine fuska. Haka zalika tare za ka bar mu. Ba don ya fuskanci inda ta dosa ba, in ya tsaya ya biye mata sai ta ɓata masa lokaci, sai ya yi tafiyarsa. Mu kuma muka koma ciki. Ko hutawa ban yi ba ta shiga zazzaga mini masifa. Yanzu ke abin da kika yi mini kin kyauta kenan? A gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi mini ba. Yanzu a ce gidan nan bai ishe ki ba, ina ma laifin a ce idan ma yawon karuwancin za ki je ki dinga zuwa kina dawowa. Amma ki tashi ki bi namiji har ki tare a gidansa, wato kin zama dadiro ko? To duk sanda kika kuskura na ƙara ganin wata alaƙa tsakaninki da Abdul sai mun raba hanya da ke, don na fuskanci idonki ya fara buɗewa. Ni dai don takaici ban iya ce mata komai ba. Washegari da sassafe Abdul ya zo lokacin ina karin kumallo. Ganinsa da na yi cikin wani irin yanayi shi ya haddasa mini jin na ƙoshi. Abdul, lafiya na ganka haka? Cikin sassanyar murya ya fara magana. Umma, kin san fa yau ranar ki ce. Na kalle shi cikin rashin fahimta, na me fa? Ya yi murmushi haɗi da kanna ido ɗaya. Na ki bani abinci. Rufa min asiri. Ya ɓata rai. Kamar yaya na rufa miki asiri? Ka ga Abdul, yanzu fa ba da ba ne, ka manta antina tana nan, ka kuma san yacce kuke da ita. Ya sha mur. Kin ga, in ba za ki yi mini abin da nake so ba zan yi tafiyata. A gaskiya ban son ɓata mishi rai. To shi kenan Abdul. Ban da wani abincin sai wannan, bismillah. Ai ni ragowarki ta fiye mini duk wani abincin da za ki ba ni. To ɗan jira ni ina zuwa. Na miƙe na ɗan leƙa bayan rumfarmu ban ji motsin Anty Sa'adatu ba. Cikin sauri kamar wata ɓarauniya na zauna. Tashin farko na yanke ƙaton loma zan kai bakinsa. Haba Umma, ina zan kai wannan lomar? Na ɗan rage, duk motsin da na ji sai na waiwaya. Sai ya ce mini ya isa haka. Na daina ba shi. Na ɗauko ruwa na kai bakinsa, Anty Sa'adatu ta turo ƙofa. Cikin wani irin tashin hankali ta yo kaina. Ba ta yi wata-wata ba ta yi cilli da kofin. Ta shiga dukana haɗi da zagi, ta uwa ta uba. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Maciya amana kawai. Don tsabar cin fuska ku rasa inda za ku sheƙe ayarku sai a ɗakina. Ni dai tanka mata ma ban yi ba ballantana na ce zan rama dukan da ta yi mini. Cikin zafin nama Abdul ya kanta ya shiga laftarta kamar jaka. Zuwa na yi na riƙe Abdul ina gursheƙen kuka. Abdul, don Allah ka ƙyale ta haka. Ki ƙyale ni in koya mata hankali, mahaukaciyar banza. Sai da na yi da gaske ya ƙyale ta. Ta shiga cilli da kayana.
Kar ki kuskura na ƙara ganin ƙafarki a nan, 'yar iska wacce ta kasa zama a gaban iyayenta. Wannan maganar ya yi bala'in ɓata min rai, amma ban ga laifinta ba. Duk abin da aka gaya min ni na jawo wa kaina. Da bijirewa iyayena, duk waɗannan abubuwan da ba za su faru da ni ba. Abdul bai tsaya bin ta kan kayan ba ya ja hannuna zuwa cikin motarsa. Ai ko muna fita waje na ga jama'a har sun fara taruwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.